Ko yanzu Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sauka daga kan gwamna, Muhuyi Magaji Rimin Gado, in ya samu gwamna wanda yake kalubalanta Abba, to sai ya fito ya tozarta Abba, ya wulaƙanta shi. Kuma al'umma su rubuta wannan su ajiye, duk daren daɗewa abin da iwa Malam Ibrahim Shekarau, abin da iwa Ganduje, abin da iwa Kwankwaso, to sai ya zo ya yi wa Abba wannan abin da ike yi. Duk abin da aka yi na son zuciya a gwamnatin Ganduje, na sai da filaye, na sai da makabartu, na sai da asibiti, Muhuyi Magaji yana anti corruption. Gaya mun wani mutum guda ɗaya wanda yau Muhuyi Magaji taɓa kama ya kai shi kotu. Ai magana banza ce, zancen banza ike, ƙarya ike, kowa ya san waye shi. An kaga tun da ike a duniya mai taɓa riƙewa? Kuma fa vice chairman ya taɓa yi, bai taɓa dawa zaɓe ya ci ba, bai taɓa tsayawa an ci ba, bai taɓa riƙe wani ofis babba ba. Ba abin da ya taɓa riƙewa, kawai vice chairman ya taɓa riƙewa, sai anti corruption ɗin. Ba shi da tsarkin da zai iya kallon wani ice ba mutumin kirki ba ne. Ka je ka ga gidansa a Yaya Gusau, nawa ne albashin anti corruption ɗin? Me wani anti corruption? Na san Muhuyi Magaji Rimin Gado lokacin da yake shigowa cikin birni nan gurin mu, mu da yan birni alaji, yake shigowa cikin mu nan ba rigarsa daban, wandonsa daban. Na san lokacin da yake zama yake jiran mota in za ta yi hanyar garin su ta rage masa hanya. Yau ka je ka ga motocin da yake hawa, yau ka je ka ga gidan da yake da shi. Ɗabi'unsa nake so mutane su gane waye shi. Sannan nan ije ya ɗauko wata yarinya fa, wata yarinya daga wata 'yar fim ne ko 'yar wasan Hausa ce, wata yarinya daga Kebbi ne, bai rabe Kebbi. Ya zo ya ajiye ta, ya ɗebo daraktoci a hukumar KNUPDA 'yan Kano, daraktoci 'yan Kano wanda aka haife su a Kano, 'yan Kano suna yi wa gwamnati aiki. Ya zo ya ajiye su, ya kafe musu kyamara, ya ci mutuncin su, ya keta alfarmarsu. Ni ina cikin mutum uku da na bi mai girma gwamna har Abuja. Na je na same shi, na gaya masa, na ce babban kuskuren da za mu yi, mai gidan kai na dai, Your Excellency, shi a mai da Muhuyi Magaji kan wannan kujerar tasa. Na farko na yi addu'a, na sa an sassauta Alkur'ani kada Allah ime da shi kan wannan kujerar. Na biyu, bayan na yi addu'a, na tafi na yi aiki, na tashi takanar ta Kano na tafi Abuja gurin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, na ce masa kada a mai da shi saboda dalili. Dalili na farko, babu wani ɗan adam ko talaka ko saraki ko mai arziki ba wanda bai ci mutunci ba. Ba magana Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba ne. Wato kowane ɗan adam a duniya ɗabi'arsa ake kalla da halayyarsa. Shin Kwankwaso kaɗai ita ɗau irin wannan abin? Na farko dai shi a karan kankin kansa kowa ya ji abin da yake faɗa. Duk wannan abin da yake faɗa, ashe al'umma ba su gano ba don su ike ba, sai da ya zo ya faɗa da kansa. Misali, ya ce mai girma gwamna Injiniya Abba Yusuf bayan ciwonsa ta ƙare ya ce zai ci gaba da yin aikinsa, amma wasu mutane suka ƙi yadda ya ci gaba da aikinsa. To kaga magana ike yi ta ɗan ƙasar zuciyarsa. Na farko tenuwa ka ta ƙare, ka yi tenuwa ta ɗaya, ka yi tenuwa ta biyu, kuma kana cewa a bakka ka je ka ci gaba da yin aikinka. Kaga ashe duk maganar da yake yi da wannan zartuttukan da yake yi na ƙarya da ya saba, kaga ashe kenan ba yana sukar wani mutum ba ne dan manufa, yana sukar sa ne dan ba a bar shi yayi son zuciya ba.
To amma misali, ta za a yarda da cewar ba a bar shi don yayi son zuciya ba, saboda watakila shi kalaman da ya fito ya faɗa a tsarin gudanar da gwamnati ba ya faɗe sa kan ka'ida ba, musamman ganin cewar kamar shi Kwankwaso ya zama wa Abba karfan kafa wajen gudanar da gwamnatin Kano?
To ai Malam Aliyu, so nake mutane su fahimci gundarin waye Muhuyi Magaji. Shi kansa mai girma gwamnan Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ina so in gaya ma ka rubuta wannan ko kuma al'umma su rubuta wannan su ajiye, duk daren daɗewa abin da iwa Malam Ibrahim Shekarau, abin da iwa Ganduje, abin da iwa Kwankwaso, to sai ya zo ya yi wa Abba wannan abin da ike yi. Ai ba dan al'umma ike yi ba, magana shine dan ba a mai da shi ba. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya gaba ɗaya su suka kalubalanta cewar idan aka mai da shi an saba wa kundin tsarin da ya kafa hukumar. Shine kaga ya fito ice ta wannan. Sannan a gaya mun wani mutum biyu a Kano wanda Muhuyi Magaji ko talaka ko mai arziki ko ɗan siyasa wanda yi mu'amala da Muhuyi Magaji, Muhuyi Magaji bai ci mutuncinsa ba.
To amma misali, baka gani cewar idan ka ce ya bata da Kwankwaso, ya bata da Shekarau, ya yi wa Ganduje da makamantansu, baka gani watakila akan gaskiya ne, ko kuma ƙoƙarin fitowa ya faɗi wani abu komai ɗacinta ga shugaba idan ya yi aiki, idan ya yi wani abu ba daidai ba, shine yake sa yake samun saɓani da wancan mutane?
Kaga Malam Aliyu, duk abin da aka yi na son zuciya a gwamnatin Ganduje, na sai da filaye, na sai da makabartu, na sai da asibiti, duk wani abu da aka yi na son zuciya a gwamnatin Ganduje, Muhuyi Magaji yana anti corruption. Gaya mun wani mutum guda ɗaya wanda yau Muhuyi Magaji taɓa kama ya kai shi kotu.
Sannan akwai wanda ya fito ya kalubalance shi akan filayen da ake raba, ice shi an ba shi, an ba su tare. Ai magana banza ce, zancen banza ike, ƙarya ike, kowa ya san waye shi. Ka je gidansa a kaga tun da ike a duniya mai taɓa rigewa? Kuma fa ba chairman ya taɓa yi, bai taɓa tsayawa zaɓe ya ci ba, bai taɓa tsayawa an ci ba, bai taɓa riƙe wani ofis babba ba, ba abin da ya taɓa riƙewa. Kawai bayi chairman ya taɓa riƙewa sai anti corruption din. Kuma waye ya kafa hukumar anti corruption? Malam Ibrahim Shekarau shi ya kafa hukumar anti corruption, wanda aka fara bawa shugabanta Aminu Galadanci. Aminu Galadancin haka yi. Don haka magana shine yaudaran mutane ike yi. Wannan abu ne wanda isa ba ma'ana ina so in fito wa da al'ummar Kano wane ne Muyi. Ba shi da tsarkin da zai iya kallon wani ice ba mutumin kirki ba ne. Ai ko Allah da yake turo annabawa sai da ya tsarkake su, turo su da Allah. Kai ba ka da gaskiya da za ka iya zuwa kana kallon mutane kana ce musu wani ba shi da gaskiya ko wani kaza ne, wani kaza. Ka je ka ga gidansa a Yaya Gusau. Nawa ne albashin anti corruption din? Me wani anti corruption? Mecece anti corruption?
To amma ba za a iya cewa yana da wasu damammaki ba ne na ayyukansa, watakila yana da wasu abubuwa a baya, shi yasa dan ya mallaki wani abu ba za a iya cewa lalle wai ya samu ne ta ƙarƙashin gwamnati ba?
Malam Aliyu, mun san kowa a wannan harkar. Daga shekara 25 da aka fara wannan harkar to date, ba wanda ba mu san daga inda yake ba. Na san shi, na san Muhuyi Magaji Rimin Gado lokacin da yake shigowa cikin birni nan gurin mu, mu da yan birni alaji, yake shigowa cikin mu nan ba rigarsa daban, wandonsa daban. Na san lokacin da yake zama yake jiran mota in za ta yi hanyar garin su ta rage masa hanya. Yau ka je ka ga motocin da yake hawa, yau ka je ka ga gidan da yake da shi. Ya za a ce a tarihin ka duk wanda yi mu'amala da kai baka da tarihin saka masa da alkhairi, shi kuma in yi ma alkhairi? Dan haka ina so in gaya ma, ko yanzu Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sauka daga kan gwamna Muhuyi Magaji Rimin Gado, in ya samu gwamna wanda yake kalubalanta Abba, to sai ya fito ya tozarta Abba, ya wulaƙanta shi. Ɗabi'unsa nake so mutane su gane waye shi. Sannan na ije ya ɗauko wata yarinya fa, wata yarinya daga wata 'yar fim ne ko 'yar wasan Hausa ce, wata yarinya daga Kebbi ne, bai rabe Kebbi. Ya zo ya ajiye ta, ya ɗebo daraktoci a hukumar KNUPDA 'yan Kano, daraktoci 'yan Kano wanda aka haife su a Kano, 'yan Kano suna yi wa gwamnati aiki. Ya zo ya ajiye su, ya kafe musu kyamara, ya ci mutuncin su, ya keta alfarmarsu. Sannan in ya ce yana yin abin da ya kamata, ba shi ije ya karɓo kuɗi a gun Alibaba aka ba? Me isa bai kai Alibaba a wannan lokacin? Me yasa bai kai Alibaba kotu ya je an gurfanar da Alibaba ba? Mutum ka je ka ga irin badakalar da aka yi 'yan tebura a Kantin Kwari aka kai hukumar sa, ka je ka ga wata irin gudunmuwa mu ita ka. So ba shi da tsarkin da zai iya kallon wani mutum ya ce masa wai shi mai gaskiya ne, ko isoki wani a matsayin mai gaskiya, ko isoki wani a matsayin wai ba shi da adalci.
To amma misali, duk abin da ya faɗa akan Kwankwaso ɗin da kuma yadda shi Abba yake shan wahala gudanar da gwamnati, ba haka ba ne kenan kake so ka ce, ko kuma kawai adawa ce ta sa kake ganin cewa shi bai isa ya fito ya faɗi wani abu na tsarin gudanarwa ba?
Kaga Malaliyu, da Muhuyi Magaji jarumi ne, ya yadda da abin da ake wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba daidai ba ne. Lokacin da muka kafa gwamnati, kafin a ce an raba ganye tsakanin mai girma gwamna Injiniya da Tarabi, Injiniya Abba Kabiru Yusuf da jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso, inda mu ya cika zaki namiji mai agar, ya fito ya faɗi wannan maganganun da yake faɗa in ya isa. In ya isa shi.
To amma baka ga ya fito ya a cikin hirarrakinsa ya bayyana cewar a gaban Abba Kabir Yusuf ya ce masa shi Abban ne kaɗai zai iya yi wa Kwankwasa irin makauniyar biyayyar da yake masa? Ba taka rawa bane wajen ganin faɗar abin da yake ganin cewar bayi.
Wannan labar ni ai na kai shekara 20 da wani abu da sanin su. Wannan labarurrukan nasa na ƙarya ba na san su ba. Ai ƙarya yake, yaushe isa kalli abu ya gaya mara wannan? Ai a lokacin kafin a zo wannan gabar, babu wani ɗan siyasa duk Kano, kowaye shi, ban cire ma mutum uku ko biyu, wanda za su iya kallon Abba gwamnan Kano a yanzu ana wannan koren, ana tare ana koren ganye, ya kalli Abba ice masa wai biyayyar da yake Kwankwasa ta yi. Ai ƙarya yake yi. Ni ina cikin mutum uku da na bi mai girma gwamna har Abuja, na je na same shi, na gaya masa, na ce babban kuskuren da za mu yi, mai gidan kai daɗe, Your Excellency, shi a mai da Muhuyi Magaji kan wannan kujerar tasa. Na farko na yi addu'a, na sa an sassauta Alkur'ani kada Allah ime da shi kan wannan kujerar. Na biyu, bayan na yi addu'a, na tafi na yi aiki, na tashi takanar ta Kano na tafi Abuja gurin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, na ce masa kada a mai da shi saboda dalili na farko, babu wani ɗan adam ko talaka ko saraki ko mai arziki Ba wanda bai ci mutunci ba. Ka je ka ga irin abin da yau mai martaba sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, cin mutunci kala kala, attajirai, malamai. Allah ma da ya aiko manzon Allah ya ce in za ka yi musu wa'azi ka tunasar da su. Ƙarshe dai kenan Allah ya ce a yi musu wa'azi da hikima da tausasawa, amma duk wanda izo gabansa ya gaya gwamna sai ya ci mutuncinsa. Na ce na farko kenan. Na biyu shine an karya ka'idar da ta kafa gidan, kuma za ƙalubale za mu fuskanta a gun lauyoyi da yawa. Sun yi group sun ce wallahi sai sun kalubalanci gwamnati, lauyoyin Najeriya kaf. Ba ai abin nan ba ko sai gashi lauyoyin sun fito sun ce abin da mu ya sa acting bai da wurimi, gwamna ne yake da wurimi. Abu na uku wanda na yi, wanda shine almuhim, wanda nake gode wa Allah, bayan mun gama magana da gwamna na je na samu duk wanda zan samu, hatta da shi jagora, na gaya masa cewar na gaya muku santansa, kuma na gaya masa cewar idan aka mai da shi za a kalubalance mu, za mu faɗa da lauyoyi, domin ya yi tenuwa ɗaya, ya yi tenuwa ta biyu. To shine kaga ya fito ike wannan sukar banzar, ba akan manufa ike ba, ba akan an yi ba daidai ake ike yi ba, akan biyan buƙatar kansa ne. Ƙarya ike yi, ba gaskiya ike faɗa ba. Kuma ko yanzu alhamdulillah har abada shi da wannan hukumar ba zai koma ba, sai da in an je majalisa an canza mata kundin tsarin mulkin gudanarwar gidan, amma har abada ba zai koma wannan gidan ba.